Ɗauke kan ɗaura ka a baya. Sai da Rasulullah. Sai ta ce masa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to da me zan gane ki? Sai ta ce masa, ya Rasulullahi, abbatu, cizo. Sai ta nuna mana, sai ce mishi, ya Rasulullahi, cizo, ga nan lokacin da kake ƙaramin yaro ina goya ka, lokacin ga kai ma ka taɓa cizo. To, sai da Annabi ya ga cizon, sannan cizon nan shine ya nuna, ya fahimtar da manzon Allah lalle waccan nan Shema'u ne. Sai ce, a Shema'u, kwana biyu kaza da kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cire bargonsa, da yake karimi ne, sai shimfiɗa mata, ya ce, to zauna a nan, saboda ke kina ɗaya daga cikin wanda suke shiga cikin masu reno na, sallallahu alaihi wasallam. To don haka annabin mu haka yake, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara ma annabi daraja, Allah ya kara mana annabi daraja. Duk wanda Allah ya azurta shi da soyayyar Annabi Muhammad ya gode ma Allah, musamman irin wannan zamani da muke ciki, musamman zamanin da muke ciki. Duk wanda Allah ya azurta shi da Shehu Tijjani ya gode ma Allah. Duk wanda Allah ya azurta shi da Shehu Ibrahim ya gode ma Allah. Tafiya ta yi nisa, tafiya ta yi nisa matuƙa ainihin babu waiwaye. Ko me za a faɗi maka a cikin sha'anin tafiyar manzon Allah, a cikin tafiyar sha'anin Shehu Tijjani, ka ja bakinka ka yi shiru, ka kasance ka ja kunnen ka, kar ka ji ko labarin duk abin da ake faɗi a janibin manzon Allah da ba janibin Shehu Tijjani. Yau Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala da ya ji shi a can ƙasar Saudiya, Ibn Baz, wanda ya zama makahu mufti mai baya da fatawa, ya ga sai ce, kai, ai abin nan da kake yi riƙewa ai biɗa ne, ba a yi da wannan. Sai Shehu ya ce masa, to shikenan. Shehu cikin hikima irin nasa, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, sai ɗauki sabbin sai ya bashi ya riƙe, tunda ka ce biɗa ne ba sunna ba ne. Sai Shehu ya ɗauka sai ya ba. Cikin wannan yanayi sai Allah da ikonsa sai aka kawo abinci. Shehu radiyallahu ta'ala zai ci abincin, Ibn Baz ma zai ci abinci. Sai Shehu ya ga Ibn Baz ya ɗauki cokali zai sa a cikin abinci. Sai ga Shehu ya ɗauki, Shehu sai ga ya ɗauki cokali zai ci abinci, Shehu sai ya riƙe mashi hannu. Sai ya ce, abin da kake so ka yi biɗa ne, Annabi Muhammadu bai yi wannan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci abinci, ya ci abinci ne da hannayensa. Sai Shehu Ibn Baz sai ya je cokali, ya ɗauki hannunsa zai ci abinci. Sai Shehu ya sake riƙe masa hannu, sai ya ce, ah, Ibn Baz, abin da kake so ka yi biɗa ne. Sai ce, kamar yaya? Sai ce, Annabi yana cin abinci ne da yatsu guda uku, don haka kai ma da shi za ka ci. Shehu radiyallahu ta'ala. Ibn Baz ya yi loma ɗaya, ya yi loma biyu, ya yi loma uku. Sai Shehu ya riƙe masa hannu, zai kai na huɗu kenan. Sai ce, kuma me ya faru? Sai ce, a'a, abin da kake so ka yi biɗa ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana cin abinci loma uku yake yi, sai sha ruwa ya ƙoshi kenan. Ibn Baz bai ƙoshi ba dai, haka nan dai sai ya zara hannu. Sai ya tashi zai je wanke hannu. Zai je wanke hannunsa, sai Shehu sai ya riƙe mashi hannu. Sai ce, menene kuma yake faruwa? Sai ce, a'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya ci abincinsa sai ya tanda hannayensa sannan yake wanke hannu. Don haka kai ma fi wannan abin da kake so kai biɗa ne. Sai Ibn Baz ya ɗauki tasbih ga baki ɗaya sai ya riga bar mashi, ya ce, ka je kai ta jan tasbinka. Haka a yanayin yadda muka samu kanmu kenan, mun samu suna, amma alhamdulillah mu masoya Annabi Muhammadu ne, mu masoya Shehu Tijjani ne, mu masoya Shehu Ibrahim ne. Ba ijtihadin mu ko sallar mu ko azumin mu ko zakkan mu ko wurdin mu shike sa ba mu abin da za mu samu ba, saboda albarkacin Annabi ne, albarkacin Shehu Tijjani ne, albarkacin Maulana Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya kara musu kusanci da Allah, Allah ya kara ma Annabi daraja, Allah ya kara ma Annabi wasila, Allah ya sanya mu cikin ceton Annabi duniya da lahira, Allah ya sanya mu mu tashi a cikin tutan Maulana Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya sa muna tare da Shehu diman da'iman, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yake akwai shekhanai da suka halarto, kuma kowanne za a samu wannan albarkan wannan bigiri saboda wanda ake zama saboda shi, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما.